Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC, ta bayyana cewa yanzu haka ƙungiyoyi 14 ne daga cikin 171 da suka nemi rajista a matsayin jam'iyyun siyasa ne suka tsallake matakin farko na tantancewar zama jam'iyyun siyasa, kamar yadda kwamishinan INEC mai kula da yaɗa labarai da wayar da kan masu kaɗa ƙuri'a, Sam Olumekun, ya ce, inda ya ce sun auna nauyin kowace buƙatar a mizanin dokar ƙasa, dokar zaɓe ta shekarar 2022 da kuma ƙa'idojin hukumar zaɓen. Cikin buƙatun da aka gabatar, INEC ta ce ƙungiyoyi 157 ba su cika sharuɗa ba. Jam'iyyun da aka amince sun haɗa da African Transformation Party (ATP), All Democratic Alliance (ADA), Advanced Nigeria Congress (ANC) da kuma Abundant Social Party (ASP) da dai sauransu. Kuma zuwa Laraba 17 ga wannan wata na Satumba ne INEC ta ce za ta gana da shugabanni da sakatarorin riƙon ƙwarya na ƙungiyoyin a Abuja. To amma me kuke ganin ke sababa yawan neman rijistar sabbin jam'iyyu duk da ƙarancin tasirin waɗanda ake da su a yanzu haka amma zaɓukan da ƙasar ke shiryawa? Ku aje mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.